Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ma'abota bibiyar wannan channel namu na AA Taskar Bege TV. Ina ma kowa barka da yau, da fatan kuma an yi sallar Juma'a lafiya. Alhamdulillahi, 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 muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da irin nasarori da ake samu ga ayyuka da ake badawa. Kuma muna jin bayanai daga 'yan uwa, muna ganin comment daga 'yan uwa, to muna jin daɗin irin haka. Saboda haka duk wani abu da ya shige mutum duhu, to ya yi ƙoƙarin tambayawa a cikin wannan group namu na WhatsApp, ya yi tambaya a nan ko kuma ya DM namu, sai ya tambayi abin da yake buƙata ta DM, ko kuma ya kira lambobin wayarmu da suke kan profile a kowane lokaci. A yau aikin da zamu bada shine aiki abin da ya shafi harka ta mantuwa. Mutum wanda Allah subhanahu ta'ala yake yasa yake da mantuwa ta abu, aiki ne idan an yi ko karatu ne ko kuma wani abu wanda ya shafi harka ta rayuwa. To idan kana so ka bar wannan harka ta mantuwa, dan uwa, ga abin da zaka gudanar, ga abin da zaka karanta. Wannan aya ake ɗauka ta Sanuƙuri'uka Fala Tansa, ƙafa 40 ake karantawa kullum har tsawon sati ɗaya. Ya danganta, idan sati ɗaya ka ɗauka zai yi, sati 2, sati 3, ya danganta da iya abin da ka ɗauka. Amma ɗan uwa, wannan adadin shi ake ɗauka na ƙafa 40 tsawon sati ɗaya. Ka daure ka yi ta da asuba ko da daddare, kowane lokaci za a iya. Amma Sanuƙuri'uka Fala Tansa ce ake yi. Idan kuma yara ne ƙanana waɗanda suke ƙanana, to abin da za a dinga yi musu, za a dinga karanta musu ƙafa 7, ana ba su a ruwa ana sha. Shan ruwan za ka dinga tofawa ne ko za ka kara kohin ne a bakinka kana karantawa adadin ƙafa 7. Idan ka gama karantawa sai ka ba yaro ruwan ya shanye. Wannan shi ake yi. Allah ya sa mu dace. Ma assalam.